Ya yi shiri ya je. Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shirin namu. Kafin ce komai da ina miƙa godiya ga dukkanin al'ummar duniya wanda ke kasancewa tare da mu a ko da yaushe, kuma ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato wanda a na alfahari da ku. A wannan faifan na yau kai tsaye zan gabatar da shi ne akan wani dambe wanda aka saka gobe, wanda kafin dai in je kai tsaye zuwa ga maganar, kamar yadda na ce, ina godiya kuma da fatan alkhairi ga dukkanin masu bibiyan mu ko yana faɗin duniya, kuma shirye muke a koyaushe da shawarwari, ƙalubale, hannunka mai sanda da ma sauran duk wani abubuwa. Ku ne mu don ku muke yi, don haka ku muke neman mu farantawa. Tunda a satin da ya wuce aka gwabza dambe tsakanin Sangwam da Ali Kanin Bello, wanda al'umma sun daɗe suna jiran shi. A wannan satin mai gaya mai aiki, wato Alhaji Ris Bambarewa, mai gidan damben Marabar Yanya, ya sanarwa dambe na fansa tsakanin a Bahagon Alka Oje da Ali Kanin Bello, wanda akan shi ne zan ɗan bibita, wanda za a gabatar da shi ne gobe a Lahadi 5 ga watan 4 shekara ta 2026 a gidan Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabar Nyanya. Idan aka ce a dambe tsakanin Ali Kanin Bello da Bahagon Alka Oje, to a yanzu ba ƙaramin dambe ne ba, saboda duba da cewa kowane su gwani ne, kuma kowane su ya jima a cikin wannan harkar, ya san me dambe, kuma dukkanin wata wahala da ake sha ya sha ta. Amma yana da kyau mutane su san a kan wani matsayi a damben Ali Kanin Bello da shi Bahagon Alka Oje yake, domin su ji daɗin kallon na gobe, wanda wannan damben da za a gabatar gobe na Ali Kanin Bello ne, duba da cewa tun da aka dawo kakar nan a damben shi a ɗaya biyu ya yi da Sangwam ne, kuma ya da Bahagon Alka Oje, inda ya yi canjar tsaya ɗaya kuma aka bige shi, wanda su kuma magoya baya na ɓangaren sa suna jira su gani. Kai tsaye bari mu fara kusan me ainihin damben su. Ali Kanin Bello tun farko ya yi ma a shi Bahagon Alka Oje kisa biyu a cikin garin Kano, wanda wannan wanda kuke gani shine kisa ɗaya daga cikinsu, wanda a shi Ali Kanin Bello ya yi ma Bahagon Alka Oje, bai rama ba. Still wani damben kuma ya sake haɗa su a nan dai cikin garin Kano, inda still a shi Ali Kanin Bello da ya sake bige a shi Bahagon Alka Oje, wanda wannan ke tabbatar da cewa kenan ana kisa biyu da babu ko ɗaya, wanda kisan biyu na farko da ya mai su ne a cikin garin Kano, wato sarkin nan Najeriya kenan Ali Kanin Bello. Kwatsam dambe ya haɗa su a birnin Shehu Sokoto, inda wani abun mamaki cikin ikon Allah, Bahagon Alka Oje ya yi ma a Ali Kanin Bello wani kisa wanda za a ce ba raba gaddama ko kuma babu gaddama, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda mutane da yawa ba su yi tunanin hakan ba, duk da cewa dukkanin wanda ya san Bahagon Alka Oje ya san cewa ɗan dambe ne mai hannu a kuma ƙwararren ɗan dambe ne, ya daɗe ma a cikin wannan harkar ba kaɗan ba. Amma dai tabbaci tabbaci farkon fara damben akwai yanayi na tsoro a tattare da shi Bahagon Ali Kaoje, inda Allah ya ikonsa aka dawo, wanda yana daga cikin abin da damben su ke birge ni, wanda kuma da mutane duka, cewa duk wanda ya bige wani to insha Allah za a kisa ne wanda bai da gaddama, wanda a nan dai ɗauka ɗaya ma Ali Kanin Bello, wanda wannan damben an yi shi a cikin garin a Sokoto, wanda ya tabbatar da suna 2-1 kenan, wanda wannan damben ya ba kowa a mamaki. An gabatar da shi ne a cikin garin Sokoto, inda a magoya baya na ɓangaren Gurmaɗa sun jinjina kuma sun ji daɗi da wannan kisan, duba da cewa dukkanin wanda zai kalla zai tunanin cewa lallai babu yadda ma za a yi shi Bahagon Alka Oje ya iya bige Ali Kanin Bello, amma Allah baya da dole ya ɗauke shi kisa kuma wanda baya da gaddama, inda an daɗe ana murna Wanda har da Kudawa suka shigo, duk dai ana murna tare da su. A wanda ya daman shi Ali Kanin Bello da Kudawan da Gurmaɗo ɗin kowa ya san zafinsa. Kwatsam wani nan sai gashi a gidan Idris Ɓanɓarewa an maimaita wannan damben na fansa, inda a dai wannan damben nasu na fansa a shi Ali Kanin Bello ya bige Bahagon Ali Kaoje a cikin gidan damben Idris Ɓanɓarewa wanda ke Marabar Yanya, wato gidan ɗaukar fansa, gidan ɗauke ba daɗi, gidan raba gaddama, wato gidan Idris Ɓanɓarewa kenan, mai faɗa cika da cikawa tare da yadda Allah, inda Ali Kanin Bello ya bige a shi Bahagon Ali Kaoje, inda wannan ya tabbatar da cewa yanzu kenan an dawo a kisa a uku kenan a da ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda shi gashi wannan damben ya ba mutane sa'a murna. Kwatsam sai ga wani dambe ya faru tsakanin yaron shi a Bahagon Alka'oji, wato Sangwam na Ka'oji, bayan da ya bigi Alasan, kuma sai ga shi ya bigi Alƙanan Bello wani mummunan kisa cikin garin Katsina, wanda wannan shine dalilin da yasa sunan Sangwam ya daɗa yaɗuwa a ko'ina, kuma jaruntakarsa da kuma a kwarjininsa ya yaɗu a wurin al'umma, wanda yanzu idan aka ce Sangwam zai dambe, to tabbas tabbas za ka ga idanun mutane suna akan wannan damben. Tun kafin sallah aka yi wannan damben, wanda bayan dawowa kuma daga sallah, bayan kowanensu ya yi alwashi dai, an buga wannan damben a cikin garin Marabar Yanya, wanda a wannan damben ya ba da ma'ana kuma ya yi a kyau, wanda duka cikin 'yan damben guda biyu kowa babu abin da zaka ce sai dai ka yaba mai, wanda amma dai daga ƙarshe damben ya tashi babu wanda ya bige wani, canjaras kenan. Wannan damben an yi shi satin da ya wuce ne, kamar yadda mutane kowa ya sani, wanda kafin dai shi Sango mai wannan damben, ranar da ya sauka sai da ya bige a Ilele a garkuwar mai caji, wanda wannan ke daɗa fitowa da cewa lallai lallai Gurmaɗa sun samu sabon jarumi, cikakken jarumi wanda ake kira a jarumi, wanda a yanzu kamar yadda na faɗa, lallai idan zai dambe, idan aka ce Sangwam zai dambe a yau, za ka ga mafi yawan idanun mutane suna akan wannan damben, saboda me? Mai lokaci sai Allah. Wannan damben an yi shi babu a kisa. Wani abin mamaki da za ku gani a nan gaba cewa hakan ta taɓa faruwa kai tsaye a cikin gidan wannan gidan damben na Marabar Yanya na Alhaji Idris Ɓanɓarewa. Wato me nake nuyi? Bayan gama damben nan an yi tanjar da Sangwam, yamma ta yi ba tare da kowa ya samu ma labarin cewa za a yi ba, sai gashi still a Bahagon Alika Oje ya sake bige Alƙanan Bello, wanda kowa daga sama kawai ji labarin, saboda bai ma san da cewa za a yi wannan damben ba, saboda yadda aka al'ada ta mafi yawa wannan a gidan damben Barewa mostly mutane sun fi taruwa a kalli dambe da safe, amma sai gashi kuma ya sake bige Alƙanan Bello, kuma kisa still dai wanda bai da gaddama, wanda wannan yasa shi Idris Ɓanɓarewa ya saka wannan damben a wannan sati a matsayin damben fansa, wanda
Turmi na biyu.
Wannan abin ya taɓa faruwa.
Alasan. Dogon Dogo.
Exactly haka. Inda an yi dambe tsakanin Alasan da kuma sanda a cikin gidan Marabar Yanya, inda dambe ya yake, wanda ni dai ina daga cikin waɗanda suka ce lalle a wannan
Alasan. Dogon Dogo. Ga damben nan. Ga damben nan. Dogon Dogo. Alasan. Dogon Dogo. Alasan. Wallahi dan ta riga ta ɗau zai. Alasan. Ogan Boye. Dogon Dogo.
Damben
Alasa Ogan Boye. Ga damben nan. Alasa. Dogon Dogo.
Shi kan shi an Wannan damben
Dan ta riga ta ɗau zai. Alasa Ogan Boye. Dogon Dogo. Alasa.
Wanda wannan dambe lalle dole za ka jinjina mai duba da yadda kasance, wanda
Dogon Dogo. Alasa. Dogon Dogo. Alasa. Dogon Dogo.
bayani kowa ya san yadda damben yake.
Alasa. Dogon Dogo.
Wanda shi ma Alasan da yamma ba ta kwatsam wanda bai taba bigewa ba, wato Bahagon Alka'oje bai taba bige shi ba, kwatsam sai ga labari ta sama cewa Bahagon Alka'oje fa ya bige Alasan, wani kuma mummunan kisa wanda sai da aka ɗauki shi Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda, wanda shi dai Bahagon Alka'oje mutane ba su lura ne ba cewa a cikin Gurmaɗa ba za ka iya samun mutum kwara ɗaya wanda za ka ce gashi yana da hannun kisa kamar Bahagon Alka'oje ba.
La ilaha illallah. Ga damben nan.
Haka zalika akwai dambe ɗaya da shi Idris Ɓanɓarewa ya sa, wato dambe shi ma na fansa ne tsakanin shi Sangwam na Ka'oje da kuma Dogon Messi, wanda a Sangwam na Ka'oje ya bige Dogon Messi a cikin gidan damben jihar Katsina dab da zuwa azumi, wanda kowane su shine damben shi na ƙarshe kafin dai a je hutun azumi a dawo, wanda a wannan damben an sa shi, wanda shi kan shi ake ganin cewa kamar har yanzu akwai wata takaddama wadda Still ba a warware ba, duba da shi kashi kuma Dogon Messi yana buƙatar wannan fansa wanda wannan ya faru ne dalilin Dogon Messi ma a wannan lokacin farkon wannan kakai ya yi ma Gurma da ɓanna, inda ya hallaka bai da sarkin dambe wato Ali a Garkuwar Cindo a cikin garin Kano. To wannan damben dai dan bayan guda biyu za a gabatar da su ne gobe a Marabar Nyanya, gidan Alhaji Idris Ɓamɓarewa, wanda muna neman dai kariya targaɗe ko kuma rauni Allah ya kare, faɗuwa kuma duk wanda ya zo da man ita ke jira. Kuma da fatan Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, wanda daga ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kar ka bari a baka labari. Daga ƙarshe dai ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya kai mu gobe lafiya, a yi wasa lafiya, a ƙare lafiya, kowa faɗuwa ta zo mai ɗauka. Shamsu Shagon Diga ko da yaushe nake cewa na gode, na gode, na gode. Ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, sai kuma gobe idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.